Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na 15 na karatun Arba'una Hadisi. Insha Allah yau za mu yi darasi na 15. Wancan satin da ya gabata mu yi darasi ne na 14, inda muka haɗe hadisi guda biyu a cikin darasi ɗaya. Yanzu ma kamar haka za mu haɗa hadisi guda biyu a cikin darasi ɗaya da yake ba su da tsawo sosai. Hadisu sabi'u ashara, hadisi na 17. An Abi Ya'ala, an karɓo daga Abi Ya'ala, Shaddadu bin Ausin, Shaddadu ɗan Ausin, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay'in. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya halatta kyautatawa ga dukkan komai. Iza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, to ku kyautata kisan. Wa iza zabahtum, idan za ku yi yanka, fa ahsinu zibha, to ku kyautata yankan. Wal yuhid ahadukum shafaratahu, ɗayanku ya wasa wuƙarsa. Wal yurih zabihatahu, dai ya hutar da abin yankansa. Ma'ana ko da dabba za ka yanka, to ka kasance kana aiki da wuƙa mai kaihi yadda abin da za ka yanka ba zai sha wahala ba. Rawahul Muslim, Muslim ne ya rawaito. Alhadisu saminu ashara, ga hadisi na biyu. Alhadisu saminu ashara, hadisi na 18. An Abi Zarrin, an karɓo daga Abi Zarrin, Jundud bin Jinada, Jundudu ɗan Jinada, wa Abi Abdurrahman, da Baba Abdurrahman, Mu'azu bin Jabal, Mu'azu ɗan Jabal, radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Ittaqullaha haisa ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Wa attabi'u sayyi'atal hasana, sannan ka bi kyakkyawa da mummuna. Idan an saɓa maka, to kada ka ce za ka rama yadda an kai maka, ka yi aikin alkhairi. Gashi nan an ce tamhuha, zai shafe shi. Lalle kyakkyawa zai shafe mummuna. Wa khaliqun nasu bi khulqin hasan, sannan ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar alaƙa. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito. Wa qala hadisun hasanun, kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Wa fi ba'din nuskhi hadisun sahihun. Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya insha Allahu, sai zuwa wani sati mu ƙarasa. Yanzu mu yi hadisi ga sunan guda biyu.